Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dumbin godiya ya tabbata ga Ubangijin talikai, mai kowa mai komai. Sira da aminci su tabbata ga Ubangiji, ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da shi da iyalan gidansa duka baki ɗaya. Bayan haka, yan uwaye na na wannan gida, wannan daddali, ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, gaisuwa na mutanen aljanna. Da fatan dukanmu mun tashi lafiya, da mu da iyalanmu duka da mazajenmu. Ubangiji, muna gode maka in ta kasance haka. Mun gode ma Allah da ya maido mana da rayukanmu muka tashi wannan rana. Muka gode masa kuma da ni'imar lafiya kuma da ya ba mu, domin babban arziki ne lafiya, babban arziki kuma ne ka tashi ka iske kanka ka fito. Yawancinmu sun kwanta ba su tashi ba, wasu war haka ana shirin a bisa su, wasu war haka za su hospital, wasu war haka suna kwanci kan gadon rashin lafiya. Amma idan za mu samu da ni da kewar hakan ga muna lafiya, su kuma na Allah ya jarabce su kuma wannan jarabta ne daga Allah, ba kiyayya ba ne, domin Allah ya kara musu lada ko ya kankare musu zunubi. Shi sa alhamdulillah ala kulli hali dai muka samu kanmu wannan safiya. To yau kuma kamar yadda muka saba, fadakarwanmu a yau za mu yi magana ne a bisa kan haƙuri, a bisa kan haƙuri, domin rayuwa sai da haƙuri, ibada sai da haƙuri, sallah sai da haƙuri, barin abin da Allah bai so sai da haƙuri, samun aljanna ma sai da haƙuri, zama da mijinki sai da haƙuri, sai da sai su wanke ma da zaki cikin rayuwa sai da haƙuri. Idan ba haƙuri mutum ba zai iya yi rayuwa ba. Yasa za mu duba wani irin haƙuri ne ake son mu da shi, ko yaya za mu yi mu samu haƙuri a cikin rayuwarmu. In mun yi samu haƙuri kuma, menene natijan wannan haƙurin nan? Menene ƙarshen shi ake samu? Allah yana gaya mana a cikin Qur'aninsa mai girma ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah yana ce mana wai inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce shi yana tare da masu haƙuri. Allah wai lalle idan mutum na da haƙuri to Allah yana tare da shi. Wani wuri ya ce muna innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah ya ce yana saka ma masu haƙuri, yana cika musu haƙurinsu ba da hisabi ba, yana cika musu lada ba da hisabi ba. Shine idan kiyama ta kai, Allah zai cika ma masu haƙuri ladansu ba da sai ya musu bincike ba. Haka kuma idan muka zo wani aya, Allah yana ce mana ista'inu bis sabr was salah inna Allaha ma'as sabirin. Allah ya ce wai ku nemi taimako da haƙuri, ku nemi taimako da haƙuri a cikin sallolin ma da muke yi. Idan mutum na sallah in bai da haƙuri to sallan shi ba zai cika ba, domin sallah yana son natsuwa. Ka saya ka samu haƙuri, sayuwanka nasuwa, rukuyinka nasuwa, sujudinki nasuwa, duk abin da zaki duka ya zama nasuwa. To idan kin samu shi haka, ya ce inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. A lokacin da mutum zai yi haƙuri cikin biyayyan Allah, to ya kamata Allah ya sa ya yi yana tare da shi. Zamanki gidan aure, idan kina da haƙuri wanda yake zaki zauna da mijinki, to Allah yana tare da ke.
Duk irin wani irin aikace da zaki yi, duk aikin da zaki yi na gidan aurenki, kika doke shi lada zaki yi, kuma zaki samu haƙuri cikin wannan biyayya, da sanyi ne da zafi ne, ga tarbiyyar ya'ya da sauransu, duka shaida haƙuri. To lokacin Allah yana tare da ke. Kuma malum malam ya ce muna wai haƙuri iri uku ne. Akwai haƙuri na farko, mutum ya yi haƙuri akan biyayyan Allah da umarnin Allah. Duk lokacin da Allah za ka yi ma Allah biyayya, gaskiya shi ka samu haƙuri. Allah bai son karya. Ya kamata ka ba kanka haƙuri. Allah bai son a tara shi da wani, ka ba kanka haƙuri. Wasu Allah bai son gaba. Ba kanki haƙuri, raina na son gaba, domin ana samun wasu masu sun iya gaba sosai. Yasa mutum za ta yi ta yi gaba da yar uwarta, ai ba ta ciyar da ni, ai ba ta shayar da ni, ai kowa ya ji da kanshi, ba ita ke duba na ba in ban yi magana. Kuma Allah bai so mumini da mumina su yi gaba ba. Shi yasa ba zuciyanki haƙuri kaman ba bari mu yi ma Allah biyayya, domin Allah ne ya ce bai son gaba, ba don ita ba. As-sabr ala ta'atillah, haƙuri kan biyayyan Allah, wa awamira, da umarnin da Allah ya umarce mu. Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin wani hadisi, ya ce la yahillu li muslim an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyan fa yu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhum alladhi yabda'u bis salam. Yace bai halatta da musulmi ba, bai halatta ga musulma ba ya hijira ma dan uwan shi, kai kaurace ma dan uwanka fiye ga kwana 3, ko ya fushinki yake, ko ya zuciyanki yake. Amma kaki zamo cikin wanda za ta ce gaba, wallahi ainihin ƙofa na ta kawo, ta zo wurin yi mun zuba mu ga mai kwashewa. Yar uwa, in kina gaba yafi kwana 3, Allah bai karɓan sallanki. Kina gaba yafi karɓan kwana 3, Allah bai karɓan azuminki. Kina gaba yafi kwana 3, Allah bai karɓan sadakanki. Kina gaba yafi kwana 3, Allah bai karɓan duka wani alhairin da kike yi. Wai idan kika tattara kayan alhairu, ku biyun da kuke gaba, idan aka ji hau da ayyukanku sama ranar Alhamis da ranar Litini, ana hawo da ayyukanmu da muke aikatawa zuwa sama. In ai an kai sama, shi Allah ce masu gaba biyu ku koma musu da aikinsu har ranar da za su shirya. Saboda shi haƙuri cikin biyayyan Allah. Ke kina fili ki fita sirara, jikinki na gaya miki kaman in na kika sa hijabi ko kin luku tsohuwa ko kika si hijabi kina jin zafi, ba kanki haƙuri kaman ba bari mu yi biyayyan Allah. Jikina bari mu yi biyayyan Allah. Tun kina jin zafi har ki zo ki bar jin zafin. Biyayyan Allah ne mace ta yi mai ta yi lullubi, biyayyan Allah ne mace ta yi hijabi, amma sabon Allah ne mace ta fita sirara. Shi sa wai mu yi haƙuri, wai as-sabr ala tarki maharramati wa shahawati. Haka kuma mutum yayi haƙuri ga barin abin da Allah ya ce haramu ne, da sha'awan duniya, da sha'awa. Shekin ba kanki haƙuri. Kina son ki fito a ce kin yi kyau, kin ci uban shiri, kin sa.